Da haka sadaka Rasulullahi. Nukɗa ta gaba, wannan fanni na mu'jizozin Alƙur'ani za mu iya kasa su kamar gida uku. Mu'jizozin Alƙur'ani daɗaɗɗu na digin-digin, kamar irin tsarin Alƙur'ani, mu'jizar da ya zo da ita a irin wannan fage, salansa, irin gwaninta harshe wacce Alƙur'ani ya bayyana da ita, irin mu'jiza a cikin sauti ma wacce Alƙur'ani ya zo da ita wajen rerawa da rangadawa, irin mu'jizar Alƙur'ani ya shahara da ita wajen garɗinsa da daɗin karanta shi, wanda babu wani littafi tun daga farkon duniya har zuwa yau har ƙarshen duniya wanda yake mai garɗin karatu kamar Alƙur'ani. Saboda wannan garɗi da Allah ya saka masa ne ya zama sau 1000 za ka karanta Alƙur'ani amma ba ran da za ka ji ka ƙosa, ka siƙe, ka gaji. Kullum Alƙur'ani sabo yake. Wannan mu'jiza ce mai zaman kanta. Ga mu'jizar kariya wacce Allah ya bashi, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Irin yadda Allah ya saukar da shi ga Sayyidina Rasulullahi daga Baƙara, ko mu ce daga Fatiha har zuwa Nasi, kalma ba jumla ba, kalma ba ta sauya ba, kai ba kalma ba, harafi bai sauya ba, ba harafi ba, ɗigo bai sauya ba, ɗigo ba, wasali bai sauya ba. Inda kisra take tun daga zamanin ma'aikin Allah ya zuwa yau kisra ce. Inda fataha take tun daga zamanin ma'aikin Allah ya zuwa yau haka yake. Inda rufa take ko damma tun daga zamaninsa ya zuwa yau haka yake. Da haka irin yadda muke karanta Alƙur'ani a yau haka manzon Allah ya karanta shi. Babu wani littafi wanda Allah ya bashi wannan kariya sai Alƙur'ani. Mu'jiza ce wannan mai zaman kanta. Ga irin yadda Alƙur'ani yake da wata mu'jizar baƙuwa wanda shine rikida da yake yi a kowane zamani, sai Alƙur'ani sai ya rikida, sai ya saje da wannan zamanin. Ko me ake takama ake yayi a wannan zamanin, sai Alƙur'ani sai ya ado da irin tufafin da ake yayi na wannan zamani. Yau da ya zama kimiyya da fasaha su suke tashi, su suke cida, shine abin da ɗan adam yake tunƙaho da su. Ina san kuma har Allah naɗe ƙasa, waɗannan ilmai su ne za su ci gaba da jagorancin rayuwar ɗan adam. Sai ga Alƙur'ani ya rikida shi ma, sai ga mujizozi kuma Allah yana buɗe ƙirazan bayi, masana suna ta tone-tone a cikin Alƙur'ani, suna fitowa da al'umma binne-binne da ajiye-ajiye wanda Allah ya binne shekara dubu da ɗaruruwa, ba wanda ya taɓa hanga, ba wanda ya taɓa zato, ba wanda ya taɓa tsammani. Amma sai gashi a wannan zamani ana ta tattono su, ana fitowa da al'umma. A yau kafiran da suka musulunta, suka karɓi addinin musulunci ta kan irin waɗannan ma'ajizu na Alƙur'ani ta ɓangaren sciences, Allah ya yawa da su. Wannan muka waiwaya a baya za mu ga a kowane zamani Alƙur'ani zama yake daidai da zamanin. A can zamanin lokacin da ya zama harshen Larabci al'ummar musulmi shine ƙololuwar ilimin da suka sani, shine ƙololuwar ilimin da yake tashi a daidai lokacin, sai Ubangiji ya haskawa wasu daga masana, sai aka samu ilimin balaga. Suka dinga tono ma'ajizu na Alƙur'ani a ɓangaren gwaninta ta harshe. To a yau kuma da muka zo zamanin kimiyya da fasaha, sai gashi Allah ya haska kirazan wasu masanan, su kuma suna tono mana ma'ajizu na Alƙur'ani wanda suka danganci fannonin kimiyya da fasaha. Mujizozin na digin-digin ɗin suna da yawa, amma wataƙila misali na ƙarshe da zan bayar A wannan ɓangare, mu'jiza ta yassare hadda Alƙur'ani a zukatan bayi. Ba wani littafi daga farkon duniya har zuwa yau ɗin nan wanda ɗan adam yake iya haddace shi daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Ba wai mai guntattakin littattafan ma, babu wani littafi da ya samu mahaddata kamar Alƙur'ani, bare ɗinɗima ɗinɗima kamar littattafan da suka kai tudun Alƙur'ani. Babu. Ubangiji ya saukar da littattafai gabanin Alƙur'ani da dama. Yanzu idan muka ɗauko Attaura, wacce Allah ya saukar ga Yahudawa, ko muka ɗauko Injila, wacce Allah ya saukar ga Nasarawa, ko mu ce wacce an saukar ga Annabi Musa, wannan an saukar ga Annabi Isa, zuwa ga al'ummatansu. Har yanzu akwai Yahudun har yau. Dama su Kirista sun ma wuce ka ce har yau akwai Kirista, don kusan titikwati muke tsakaninmu da mu da su a yau. Amma a yau inda za a sa gasa a faɗin duniya a nemi Kirista nawa ya haddace Bible a bayan duniya, wato Injila, New Testament, kuna jin guda nawa za a iya samu? Kuna jin ƙwaya ɗaya ma za a samu? Ni dai ban taɓa ji ba. Yahudawa, tunda akwai su har yau ɗin nan, a yau ana neman Bayahudan da ya haddace Attaura, kuna jin za a same shi? Amma na tabbatar a garin nan na Wudil kurin mutum ya tasama cewa ƙididdiga yake so ya san mutum nawa ne mahaddacin Alƙur'ani, ya ɓaro kansa aiki. Bari a ce a mahaddatan Ƙur'ani kake nema na jihar Kano, bari a ce a na duk Najeriya kake, ya na duk duniya. Wannan mu'jiza ce mai zaman kanta. Wala kad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Sadaqallahu alazim. Amin. Wannan nau'i ne guda daga nau'o'in ma'ajiz na Alƙur'ani, ko rukuni ne guda. Akwai wani rukunin wanda shine mujizozin Alƙur'ani sababbi na zamani, wato waɗanda suka danganci ilimai na zamani. Iliman nan tun da kan ilimin tarihi, ilimin da yake tafi kafaɗa da kafaɗa da ilimin tarihin. Laraba suna kiransa ilmul asari, da Hausa ban sanya zan kira shi ba, wataƙila mu fassara shi da ilimi mai binciken wato alamomi na tarihi da ɗan adam ya bari a bayan ƙasa, da waɗanda suke a sararin ƙasa da kuma waɗanda suke a turbuɗe a ƙarƙashin ƙasa, wato archaeology. Ilimin wato alƙalma, digits, ilimin falaki, astronomy, ilimin geology. Ɗazu na ji an ambaci ko daga cikin manyan jagororin ma muna tare da shugaban tsangayar ɓangaren geology, ilimin biology, da uwa uba technology. Waɗannan 'yan cim ne daga irin fannoni na ilimin kimiyya da fasaha a yau wanda ɗan adam yake tunƙaho da cewa ya ci gaba a cikinsu, ya kuma yi nisa a cikinsu, wanda kuma Ubangiji tabaraka ta'ala bai bar Alƙur'ani haka ya zama wato fayau gaburansu ba, sai da Ubangiji ya wasu isharori a cikin Alƙur'ani waɗanda masana waɗannan fannonin idan ka gabatar musu da abin da Alƙur'ani ya ƙunsa a wannan fannin, tunda su sun san yaren fannin, ba abin da za su yi illa su sara su gaskata Ubangiji tabaraka ta'ala.
To wannan wani rukuni ne mai zaman kansa wanda shi ne bayanai na yau suka fi alaƙa da shi. Akwai wani rukuni da za mu iya samu na uku, labarai. Wannan wato ana nufin wasu haƙiƙoƙi wanda Alƙur'ani ya faɗa waɗanda suka zo daidai da irin abin da masu bincike a waɗannan fannoni suka cin masa a yau. To wannan rukunin kuma wato labarai ne waɗanda Ubangiji tabaraka ta'ala ya labarta, wanda za mu iya sa su a layin gaibu, amma kuma waɗanda suna da alaƙa da waɗannan fannoni da ilimai na zamani. Yanzu kamar irin labaran da Alƙur'ani ya ƙunsa, waɗanda labarai ne na gaibu amma suna da alaƙa da ilimin archaeology wanda na ishara gare shi ɗazu. Kamar waɗanda Alƙur'ani ya labarta wanda suna da alaƙa da ilimin genetics, wato ilimin da yake warwara akan zaren sirrin halittar halittu masu rai, genetics. Kamar irin labaran da Alƙur'ani ya bayar waɗanda suna da alaƙa da wato gagarumin ci gaban da ɗan adam ya samu a ɓangaren engineering, musamman civil engineering, gine-gine na zamani, wato ƙawace-ƙawace na gine-gine da ƙyale-ƙyale na zamani da abin da ya dangance su. Irin labarai wanda Alƙur'ani ya labarta wanda suna da alaƙa da wani sabon ilimi fil wanda a yanzu ba kowa ma yake jin ko da labarinsa ba, wato ilimin fasahar da ake kira fasahar nano. Yanzu an wuce nukiliya, yanzu ci gaban zamani magana yake akan wata sabuwar fasaha da ake kira nano. Ta Alƙur'ani duk bai rasa cewa akan waɗannan ba. To abin tambaya a nan, wai shin gaskiya ne cewa a Alƙur'ani akwai mu'jizozi waɗanda suka danganci ilimin kimiyya da fasaha na zamani, ko kuwa wato da'awa ce dai irin tamu mu al'ummar musulmi da ƙoƙarin farfaganda ga addininmu muke yaɗawa, muke da'awar cewa akwai ire-iren waɗannan mu'jizozi da suka danganci ilimin kimiyya da fasaha a cikin Alƙur'ani? To ina izinar gaba ɗayan jawabin da nake gabatarwa a yau amsa ce wacce nake fata Allah ya sa ta zama mai gamsarwa akan cewa i tabbas Alƙur'ani cike yake da mu'jizozi a ɓangarori daban-daban na ilimin kimiyya da fasaha. Wata matashiyar ta da cewa babu ja akwai mu'jizozi na kimiyya da fasaha a cikin Alƙur'ani tuli, amma kuma akwai buƙatar mu musulmi mu tafi a sannu a cikin wannan fage. Akwai buƙatar taka tsantsan, saboda shi ilimin kimiyya ya ƙunshi haƙiƙoƙi.